بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام ومن من الصحابة والتابعين وسائر الأمة والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جاءني سؤال مهم من بعض المتابعين لهذا الدرس قائلا: na samu tambaya daga cikin ɗaya daga cikin masu bin majalisinmu na tafsiri Jawful Fara. Ga yadda yake cewa: lastu mimman yashukku fi sihhati hadisi thaqalain wa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalahu, lakin al-jadira bit-tanbihi أن الكلام الذي نقله الشيخ يعني به الفقير عبد الجبار عن تفسير تاويلات أهل السنة، وأن صاحبه قال المراد أهل البيت سنة النبي صلى الله عليه وسلم. في رأيي أن قائل هذا الكلام ما قاله مستندا كوكو قاله مستندا إلى الحديث الذي رواه الإمام مالك في الموطأ رقم 1708، وخرجه ابن عبد البر في كتابه التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد، جزء 24، صفحة 331، ولفظه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة نبيه. ثم إن الحاكم أبا عبد الله النيسابوري قد روى له شاهدا في المستدرك على الصحيحين، الجزء الأول صفحة 172، والبيهقي رقم 20918، والدار قطني رقم 4559، والسيوطي في الجامع الصغير الجزء الأول صفحة 331 عن أبي هريرة رضي الله عنه، ولفظه: تركت فيكم شيئان لن تضلوا بعدها، كتاب الله وسنتي، لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. ثم إن البيهقي قد أخرج لهذا الحديث شاهدا آخر عن أبي عبد الله الحاكم، وذلك في الجزء 15 من الصفحة 71 رقم 20917، وعنه المتقي الهندي في الكنز رقم 954، عن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس في حجة الوداع فقال: أيها الناس، إني قد تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنة نبيه. لقد ألفت انتباهي إلى تذكيركم بهذه الروايات، كونكم لم تأتوا لهم على ذكر في أثناء مناقشتكم لحديث الثقلين. جزاكم الله خيرا عن خدمة الإسلام والمسلمين. To bana faɗa sunaye saboda muhimmi tambayar. Wannan yana daga cikin abin da yake daɗa ƙarfafa ta kan a faɗaɗa wannan bincike yadda aka ɗauko shi. Gashi matasa suna ta daɗa gogewa gun bahasi, har suna ta aƙibi da su da tambayoyi suna aikowa masu ruhi da suke nuna cewa Makarantar nan za ta yaye mutarjimai da mufassirai masu ƙwarin gaske da izinin Allah. In wannan bawan Allah da ya rubuto wannan, ba yadda zai san maganganun nan da ya rubutu sai ya yi bincike. Ba kuma yadda za a yi a ce tarkizi kan binciken nan ba don an haska ba. To ku ƙyale ni na ci gaba da haska matasa su zama malamai cikakku. Shi abin da yake faɗa wannan ɗan uwa jazakallahu khairan, yana cewa baya daga cikin masu shakku a cikin ingancin hadisu saqalai, cewa annabi ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. Yace lastu mimman yashukku fi sihhati, baya shakka cewa sahihi ne. To alhamdulillah. Kuma baya Musa cewa anna rasulullahi qalahu, annabi ya faɗa. Sai dai ya ce tambihin da a nan yake ganin zai yi, maganar da na ciro ta daga cikin tawilatu ahli sunna, shi a ganinsa wannan malami bai faɗi ta daga ba, istinadan ilal hadisi ya faɗi ta. An tuna aina kawo na ce akwai malam ma da ya ce taraktu fikum ahla baiti ma'ana sunnati. To akan wannan yanzu yake taƙibi. Kun ga mun mance ma da wuce karatun, gashi masu bahasi suna ta bi. To wannan shine karatu, haka ake makaranta. Makaranta za ta motsa mutane su dinga bahasi, shine karatu. Banda za a dinga matsawa gaba ba kullum ana noman barka gu ɗaya, ai ta hikayoyi ana ba da labaran da kowa ya haddace su. To ga kuma hujjojin da ya kawo, wanda ya ce a shi fahimtar da ya yi tawilatu ahli sunna ya dogara ne da waɗannan hadisan. Da aka ce ahla baiti ma'anarsa sunnati. Ciki akwai hadisin da al'imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ruwaita a Muwaɗɗa na 1708, Ibn Abdulbarr ya takhrijinsa cikin Tamhid lima fi Muwaɗɗa min al-ma'ani wal asanid, juz'i na 24, safa ta 331, lafazin hadisin daga manzo Allah, taraktu fikum amrayn, annabi ce na ban lamura biyu cikin ku, lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa bata ba muddin kun yi riko da abubuwan nan biyu. Na ɗaya kitaballahi, na biyu sunnata nabiyihi. Da haka ya ce shi a ganinsa da wannan hadisin yi amfani waccan fassara. Na biyu ya ce Abu Abdullah Hakim Annaisaburi ya ruwaici shahidi na wannan hadisi na wadda a cikin Mustadrak, ya kawo gurin din na karanta a baya daga Abu Huraira, lafazin hadisin taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'daha kitaballahi wa sunnati. Annabi ce na ba muku abubuwa biyu, ba za ku bata ba bayan waɗannan abubuwa, alƙur'ani da sunna, walan yaftarika hatta yarda alayya alhauda. Da ƙur'ani da sunna ba za su rabu sai sun zo tafkina. Da haka yana ganin wannan magana duk ahlabaitin nan sunna na wasu hadisan ne suka fassara wasu. Da haka ahlabaitin nan ana nufin sunna ne. Ya ce har yau bai haƙi ya kuma rawaito shahidi da yake ƙarfafar hadisan da suka gabata daga Abu Abdullahi al-Hakim a Sunan al-Kubra na 15, ya faɗi masu maraji'un dai lafazin daga Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khadaba nasa fi hajjatil wada. Annabi yayi wa mutane khutba hujja a hajin bankwana. Faqala, a khutba yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inni taraktu fikum, na bar muku ma in itasamtum bihi, abin da in dai kuka yi ruku da shi, falan tadillu abadan, har abada ba za ku bata ba. Na ɗaya kitaballah, na biyu sunnata nabiyihi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wannan bawan Allah jazawallahu khairan ya rufe da faɗinsa, ya ce abin da ya ja hankalinsa kan yamin wannan tambihi da waɗannan riwayoyi shine a bayanan da na yi a kan hadisu saƙale ni bai ji na tauna wannan maganganun ba, shi yasa ya kawo don fatan in munakasharsu, ya kuma yi addu'a ta fatan alkhairi gare ni bisa hidimar musulunci da musulmi. Shi kuma ina masa addu'a ta Allah ya ƙara masa himma bin bahasi, ya kuma ba shi jarumtar karɓar gaskiya da ci gaba da aiki da ita, musamman kalmarsa ta farko taqabbalallah, wadda na ji daɗinta cewa shi baya Musa wannan riwaya da ingancinta, illa dai yana ganin ita ma waccan ɗin ga mafitarta. To haka ake karatu, da ina ma da haka suka yi sauran. Ko da ke wannan ina jin ba kafi ne, ba salafi ba ne. In ma salafi ne to kafi ne, don kun sa a salafiya ma akwai kafiya, yadda suke da akwai salafiya Ƙadiriya, kuma akwai 'yan salafiyar da wallahi mun musu saiti, kafiya suke, shine sun tsaya kan sauraron gaskiya da binta, sun fahimci cewa yaƙar Ashabul Kahfi yaƙar sunna ne, saƙo ne na annabi kawai take iyarwa. Akwai 'yan salafiyar da sun gane wannan. 'Yan salafiyar wanda suka haɗu da 'yan fasu daban wannan, to wannan su ne sharrud dawabi. Amma akwai 'yan salafiyar da sun fara saiti. Ko jiya akwai wanda limami ne daga wata ƙaramar hukuma na salafiya ba ya ce yana son lalle zo ya min jinjinar har gida wannan ƙoƙari da ake na fito da sunna. Ya ce wannan bayanan da ake sunna ake wa hidima, ba wani abu ya ce la risala ta manzan Allah. Daga wata ƙaramar hukuma ya turo, shine shugabansu na ƙaramar hukuma, yana bi shi da kunnan basira. To alhamdulillah, kun ga irin yadda ake son matasa su zama. Muna fata Allah ya daɗa haskawa matasa da ma duk al'umma baki ɗaya, maza da mata, ruku da haƙiƙa koyarwar manzon Allah da daurewa bisa sakin da barin ra'ayinmu in ya saba da koyarwar manzon Allah. Komai sanuwar da aka yi mana da shi, komai shaharar da muka yi da shi, ba abun kunya ba ne. Ribar duk wani na Allah shi ne ya dace da koyarwar annabi. Ba wata riba a ce yau abin da annabi yake daban wanda kake daban, bayan addinin nan shi ya zo da shi. In dai mutum mai son gaskiya ne, sai wanda kuma ya zama cikin man atba a nafsahu hawaha. To wannan shine Allah ya tsare mu. Dama nan sun yi nisa ba za su ji kira ba, Allah ka kare mu. Amsar wannan magana da farko, alhamdulillah, ga amsa kuma kamar haka. Inna tamassuka bi sunnati nabawiyyati shay'un musallamun bihi inda jami'il firaq al-islamiyya al-mu'tabara. Ruko da sunnar manzo Allah da aiki da ita wani abu ne wanda dukkan ɓangarorin musulunci ingatattu amma ba na jabu ba sun sallama kan wannan, ba mai ja. Ita ce a masdarin tashri'i na biyu bayan alkur'ani, ba mai ja kan haka, sai dai batacci kawai. Wala majala lin niqash fi zalika, babu ma fagen tattauna wannan magana, babu dama ta tattaunawa, magana ce musallamun biha. Na ɗaya kenan. Daka kitabullahi wa sunnati, yanzu bayanan da zan ba, ina son in rushe cewa annabi ya bar littafin Allah da sunnarsa ba ne. A'a, muna son mu aje kowane abu a mahallinsa. Da haka jawabin da zan yi bai da alaka da maganar rushe sunna ko tabbatarta, ita babu fagen tattauna wannan. An ji wannan? Duk wani abu da zai zo a lissafi na uku zai zama, ko na huɗu ko na biyar ko na dubu.
Amma na biyu dai, ana maganar musulunci, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka fahimci wannan da farko. Na biyu, inna min alqawaid allati rasamataha ko rasamtuha fi bina'i haykalati hadha at-tafsir jawful fara الجامع لأشتات تفاسير سكان الثرى. Daga ƙa'idodin da na gini gangar jikin wannan tafsiri a kanta ko a kansu, wanda kuma in daɗe muku wani gyara a cikin gyara. Wato jawful fara yana magana ne kan jakar mafarauci. A fassarar da ne a farko, ni kuma na ne fassara kan jakar mai magani, saboda la'akari da batun Bahaushe da karin maganar mai Bahaushe, magori, jakan magori da ake misali da ita wajen tattara al'amura iri-iri. To amma daga baya da na bi abin zai na ga to ai shi magori a Hausa misai da magunguna kenan. Ta kuma karin maganar yana alaƙa ne da mafarauci. Mafarauci ne a ya suka je su uku suka farauto abin da suka farauta, wani a cikinsu ya kama ɓauna. To shi ne ya yi jaka da fatatta. Na faɗa muku faraɗin ɓauna ce, alfara. To saboda haka da aka zo kowa yana ta tinkawo da abin da ya samu, to jakarsa nan da ya ta zama waga ce katuwa. Sai zamana da ya zazzago ta sai suka ga su wasa ma suka kama, ba irin abin da babu saboda girman albarkar girman jakar. Shine sai suka ce ai kullu sai da fi jawfil fara, abin duk da aka farauta kai ka kwashe shi, komai na jakar ka kai kadai. Sai zama misali ga duk wanda yake ya tattara al'amari da yawa, sai a buga masa misali da wannan. To Allah kuma da ikonsa, jakar mafarauci tana da suna a Hausa. Allah bai kawo shi ba a lokacin, sai wancan karin maganar ne ya zo. A wata ran na muzakara cikin 'yan kwanukan nan a haɗiri, sai makama ta faɗo min, lamma ta'attu garibal igtirab. Wacce ce makama ce a cikin wannan? Eh, ai ita ce ta farko? To sha'anin Allah. To lamma ta'attu garibal igtirab ita ce ta farko ko? To me sunanta? Kun san tafiyar ta yi nisa. Eh, san'aniya ce ko? Eh, haka yake lalle din da dama ila sana'a leman ya ce san'aniya ce. Yace lamma ta'attu gharibal igtirab wa anna atnil matrabatu anil atrab. Dawwahat bi dawa'ihul zamani ila san'a al yamani fadakhaltuha khawiya al wifad badi al infad la amliku bulghatan wala ajidu fi jirabi mudghatan. To mallu jadi shine jirabi, jirabu ita ce jakar mafarauci, jakar mafarauci. To ya ake ce mata da Hausa? Kun ga alfanin karatu a gaban tsofaffi ke dan nan da kyar in za ka tashi wanda zai ci wannan jirabu da Hausa, katankuwa, haka ake ce mata. Ita ce jakar mafarauci. Da haka kun ga yanzu jawful fara ba jakar magori ba ce, katankuwa ne fassararta. Katankuwa shine aljirabu, katankuwa, jakar mafarauci ita ce katankuwa. To an da fatan an karu da wannan Hausar kusa ta kamusin ij'aluha fi tamurikum waqtadu biha fi umurikum. Jama'a, me yasa nake shimfiɗan nan? Ina son da in fitar da haikala molin da aka zuba, wato wannan Tafsiri a cikinsa. A nan ne za a fitar da duk irin fasalin da istilahin da logar da duk za a yi amfani da ita a nan gaba in mun fara tafsiri. Wannan shi zai sauƙaƙe ma yayin da ma kake haɗuwa da wasu istilahatu da yawa da za su zo nan gaba. Akwai istilahatu da zan yi amfani da su waɗanda duk zan yi bayanin su a nan. In kuma mutum bai nakalce su a nan ba, a cikin tafsirin zai dinga samun matsala saboda faɗinsa ya iya yawa, sai an yi ramzi sosai wajen taƙaice al'amura. To daga irin wato usulubin da nake son zan bi wajen takaitawa, kaucewa istishhadi da hadisan da ban yadda da ingancinsu ba a janibin istidlalin mukhalifi, irin hadisan da waɗanda muke da saɓanin fahimta da su a mas'ala suka kafa hujja da su, wanda ni a guna ba su tabbata ba, zan kauce wa faɗarsu. Don me? Don faɗarsu zai kallafa min yin naƙadinsu, yin naƙadinsu zai kallafa min cin lokaci. Shi yasa na kauce wa waɗannan riwayoyin da yanzu ya kawo, kamar da na kauce wa waɗancan guda uku don saye alfarmar waɗanda ba su je ba su gani. Su ma wannan ɗin kauce musu nai saboda wannan ƙa'ida da inda an je a gaba zai ji na faɗa cewa akwai hadisai da ya kamata in kawo su, amma gudun naƙadi ya sa na ba su. To wannan suna ciki, dukkan su ba su tabbata ba, babu kwaɗai tabbatacce. Wannan shi yasa kwata-kwata ban bi ta kansu ba a jawabi. A aga ganin abu ya tsawaita, kun ga gashi yanzu tambayoyi suna nuna muku irin tsallan da nake ta yi ina barin matsaloli. Wanda yanzu gashi dole yau za mu tauna tun da wani ya kwakulo, amma ni na ƙoƙarin binnewa na rufe na wuce, to amma wani ya dawo da ni, daga dole a tauna. Dan zan ba a yi wannan ba, ƙarshen tashakku ya shige shi, ya ga cewa ya kawo ta magana da ba a santa ba ne, ko wataƙila babu amsar ta ne. Don haka a farko ban kawo ta ba, yanzu kuma yi min tambihi na yi shiru na wuce. Da haka yau na tsaya na ce bari in fitan masa da ita in ba shi amsar ta, kuma in yi wannan bayani. Mafi yawa inda za ka ga wani hadisi da a ganin ka ya kamata in kawo shi ban kawo ba, mafi yawa da wani dalili. Amma zan yi bayani a gaba nan game da istilahatu na tafsirin. Da haka ya jama'a, adamu tadarruqil zikr riwayat ad-da'if allati bana alaiha al-mukhalifu ara'ahu mahama amkana zalika, tajannuban lid-dukhul ma'ahu fi munaqashatiha, firaran min at-tadwil al-mumil. ولذات السبب لم أذكر نص ما قاله ابن الجوزي من الطعن في حديث الثقلين في كتابه الإلل المتناهية. Ai kun ga da na zo magana Ibn al-Jawzi kawai sai na ce ya ce yayi ma da awar hadisin mawdu'i ne. Ai ban kawo nassin sa ba, saboda ni in na kawo nassin sai ne na kaddi dole, in ba haka ba zai zama illa. Ka kawo maganar mukhalifi wadda kai abunka ba gaskiya bace, ba daidai bace, ba kai naƙadinta ba ka wuce, wanda ya zo karanta tuntuɓe da ita waye jawo mai? Kai da ka fito da ita. Ku kun san Ibn Jauzi ya ce hadisi sakale ne maudu'i ne? Da yawan ku ba ku sani ba. To sai na fito da ita, na kawo maganganunsa, na wuce ban raddi ba, na sa muku shakku ko ban sa muku ba? Sai yasa na kauce wa kawo me ya ce. Ba wanda ya tambaye ni wannan, amma dan watakila wani zai yi wannan tunanin, na ga to wannan zo da ita, na tsallake da na zo ban ka ba. Faktafaitu bi zikri marar da alaihi, kawai sai na isu da maganar wanda ya ishara ga abin da ya faɗa ɗin, ya mai raddin maganar, shi ma talhisan na kawo, ba mabsuɗan ba, dan a isu da wannan gaburan yin naƙadi ko bita da ƙullun ai Ibn al-Jauzi ya ce kaza, to na kawo maka ishara ga haka dan kasan na san ya ce ɗin kuma ba na tare da shi, amma ban kawo mai ce ba don gudun raddi gare shi ya ja min lokaci. Ana ƙoƙarin takaita muku wannan shimfiɗar muƙaddimar don mu shiga cikin tafsiri, amma wasu ba sa ganewa. Kuma wato mamaki nake wanda ba su san cewa yanzu tafsiri ake ba. To a zato na masu zaton ba fara tafsiri ba, su ba su ji ana jan baki ba ne kawai shi ne.
Su ba su jana jan baki ba, da haka ba tafsiri ake ba, har yau ba su ji alaramma yana jan mai ɗumi ba. Wata jannabtu kadhalika ira da ma qala Ibn Taymiyya ibn bid'atihi. In kun kula da na zo magana Ibn Taymiyya nan ma ban kawo ta ba, na isu kawai iktafaitu bil isharati ila ma qad qaddamtuhu min ar-radd alayhi fi kitabi Muqaddimatul Azifa. Sai na isu kawai da nuni nace a duba muqaddima, na faɗi juz'i da shafi. An tuna ko? Ban kawo maganar sa ba, ban kawo ta ba, dan a wuce gun kan mu tsawaita. Haka zalika magana Albani, bayan na yaba mai kan inganta hadisin kuma na masa gyaran fuska kan kautar da hadisin daga ma'anarsa, nan ma ban kawo mai Albanin ya ce ba. An tuna? Dan zai buƙaci ga sai kuma na yi naƙadin wannan zai ɗau lokaci. Da yanzu ba a zo nan ba, da yanzu karatu na can ana ta bayanin Ibn al-Jauzi, Ibn Taymiyya, Albani, ko naƙadin hadisai. Jama'a kuna fahimta? Da yanzu muna nesa, yanzu nan muna dan mun fara jin ƙanshin mustalahatu na tafsiri. Wataƙila ko nan da kwana 5 ko 6 zuwa 10. Saboda haka iktafaitu bil isharati ila ta'qib alladhi qumtu bihi nahwahu fi nafsi alkitabi Muqaddimat al-Azhar. Wannan na biyu ce da nake son dan uwa da yayi wannan rubutu ya kiyaye. Abu na uku, ragma kaunil hadisi al-mazkuri da'ifan. Wannan hadisi da ya kawo, ko in ce hadisai tun da ya kawo hanyoyi, tare da cewa raunana ne, lakinnahu la yushakkilu ayya tanaqudin ma'a hadisi saqalai. Ba buƙata wata a guri na ta babban buƙata ta ayi ma naqadin hadisin fi ma law idza faradna sihhatahu, muqaddara ya inganta, ba rigima tsakanin hadisin saqalaini da hadisin sunna. Ta'ayidi suke, ayyada su junansu suke, ƙarfafa juna suke. Da haka ko ma sahihi ne zan iya wucewa ba tare da na kawo ba. Sadda wani ya ce gashin ce ƙarfafan magana ta yi, da haka ban buƙaci kawo shi don naƙadi ba. Wannan ƙaddara ya inganta, wanda bai inganta ba. Mu duba mu gani me lafuzan suka ce. Duka dai ukun sun haɗu a ma'ana, taraktu fikum sunnati, na bar muku sunnata. Ko? To mu ɗauko lafazin da ni na kawo na kafa hujja da shi, taraktu fikum ahla baiti, na bar muku ahalin gidana. To ai ba rigima a nan. Ni kawai abin da na fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amuru ummatahu birruju ila ahli baiti litalaqi haqiqati sunnati. In mun ɗau wacce riwayar na bar muku sunnata, to wannan riwaya tana fassara me yake nufi, na bar muku ahalin gidana, ma'ana gunsu za ku karɓe ta. Haƙiƙarta da ba gwiɓa, ba gurɓaci, ba gaurayi, ba tsufa ne, ku tafi gunsu. To rigima ce a nan? Ashe abu ɗaya ne kenan. Ya bar mana sunna samita, ya bar mana sunna naɗiƙa. Sunna samita a hadisu, naɗiƙa Ahlul Baiti. Ba za su rabu ba sai a gaban tafki, shikenan. Don an koma sunnan wani abu za a gani ba su ba? Ai su ne. Kuma hadisin tafki ɗin ka gani. Wata magana ake ba tasu ba. Da haka ni abu na wannan hadisi da ma ya inganta da ya fi daɗi. Zai da ƙarfafa cewa, to ai a ruwayoyin da na kawo muku da akwai riwayar Ɗabarani, ko kun manta, wadda Ɗabarani ya kawo a cikin lafazinsa, wala tu'allimu ma fa innahum a'lamu minkum, wala tu'allimuhum, kakku ce za ku koyar da su, fa innahum a'lamu minkum, sun fi ku ilimi. Karatu bai fito ba. Ashe kaga wacce zama da tana da ƙarfafa karɓar sunna sai a gunsu, kuma da an ba su haƙƙin su faɗi sunnar kakansu nan, ko kuwa in ce sunnar wansu, don magana sai di yake.
Masu sai na Lasan da Husaini da suka biyo bayan su, ai dukkansu sharhin abin da imami ya assasa ya assala suke yi. Shi ne almajirin manzan Allah, su kuma almajiransa ne. Da haka dai shi ne mu'assisi na biyu wajen tawilin sunna da alƙur'ani. Ina fata ana gane wannan. Kun ga abu na biyu kenan. Abu na uku, da haka ni ban damu da wacce ruwa ba, ba ta damuna. Saɓanin yadda waɗanda suka ƙirƙire ta, su sun ƙirƙire ta ne da zimmar su kishiyanci hadisin Ahlul Baiti, a ce ba da su ake ba. Ni kuma sai na ga koda ma sun mata isnadin da ya nuna ingancin, an ƙirƙiri isnadin an inganta ta, ƙarfafan magana ce, ba matsala. Domin isnadin sai dai Allah ya sauka. Isnadi nawa ake ingantawa, gwanda tatsuniya da shi. Allah kai mana sutura. Wa rabi'an, na huɗu, da abu na huɗu nake son wannan dan uwa ya sani, adamu sayati hadhihi riwayati min haythu isnadiha, isnadin su duka ukun da ya kawo ba ɗaya tabbatacce, balle har a rushe riwayar sahabi 43. Ba marwaita ba, sahabi. Ba ƙaramin magana ba ce ka samu hadisin da sahabi 10 ya haɗu a ruwaitarsa, ba ƙarama ba ce. Yanzu ka duba innamal a'malu yadda ya cika duniya, marwaci ɗaya ne da shi a sahabbai. Kai, ba innamal a'malu ba, ƙayyada mace huɗu, duk irin yadda ya zama nan sharaɗi addini, marwaci ɗaya ne da shi, kuma isnadin ma bai tabbata ba. Na innamal a'malu ya tabbata, hanyoyin da suke kawo kan mutum ɗayan suna da ƙwari, waccan ga ta nan ne. Kai wa uba, duk zaman da muke na majalisi, bismillahir rahmanir rahim, hanya ɗaya ce da hadisin, ita ma ko bata tabbata ba. Haka yanzu na dinga lissafa sai ku kewaye carbi. Samun hadisi da sahabi 10 ya haɗu kan wata sa aiki ne. Wannan fa sai da aka sami 43, mafi yawa sahihi ya ce hanyar da hasana, kaɗan ciki ita ce da'ifiya, ita ma da'ifiyar duk za ta zama sahihiya da hukuncin waninta, saboda ɗayantar lafazin da yawaitar hanyoyin da haka za a ɗauka har da ifan duk sahihai ne. To hadisi biyu za a samu, ɗaya da ifi ɗaya sahihi, sai a ce da da'ifin nan sahihun ne da gairihi. Ya wanda yake da hanyoyi barkata irin waɗannan? Sau da haka hanyoyin duka ga su. Mu fara da ta gida da ya fara da ita ta cikin Muwaɗɗa kenan. Jama'a, riwaya cikin Muwaɗɗa, Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala, a duba za a ga zakaraha balagan min duni isnad. Shi ma imami bai ci ga wanda ya gayan ba, kawai cewa balagani anna Rasulullahi qala taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Labari ya same ni, annabi ya ce kaza. To waɗancan hanyoyi da muka kawo duk marfu'ai ne, ciki har da isnadin Muslim da isnadin Musnad da na ashabu sunani da na masanidu da na ma'ajimu da na jawami'u. A rushe su da balagi. Imami cewa yi kawai balagani, labari ya zo min, ba tare da tattauna isnadi ba, ba tare da kawo isnadi ba. Ɗan an duba za a ga haka ya zo a cikin wannan. Wa mislu hadha hadithu, ana ji, wa mislu hadha hadisi la yuqawimu ahadisa ja'at bi asani da julluha ko bi asani da julliha sahiha.
Wa hasana an bid'in wa arba'ina sahabiyan. Da kun ga maganan ma muƙabala tsakanin wannan balagi da hadisan da muka karanta ai bata taso ba. Ana magana isnadi muttasili marfu'i sahihi da hasani da da'ifi salihun lil istishhadi ta marwaici sama da 60, marwaici sama da 60 a littafi sama da 100, daga sahabi sama da 40. Ai kaga addini zai zama wasa muka ɗauko irin wannan, ce za a ɗauko balag a ƙabalta da riwaya irin wannan, addini ya zama wasa kenan. Abu na biyu, Ibnu Abdul Barri a cikin at-Tamhid da tausilin balagat na Imamu Malik, shi ma na koma dan in ga da me yayi tausilin wannan balagin. Ya rakabar da asanidu na balagat na Imamu Malik waɗanda ba su da isnadi ta wasu hanyoyin, wasu ma ta kan shi kansa Imam Malik ɗin. Imami bai faɗi isnadinsu ba, amma ta wasu hanyoyin gun almajiransa an samu asanidu na maganganun, ko kuma ma ta wani gu daban an ciro wannan maganar da isnadi muttasili marfu'i. To Ibn Abdulbarr ya yi ƙoƙarin duk irin waɗannan balagat ya yi isalinsu, ya sadar da su da isnadi zuwa kan manzo Allah. To bari mu koma mu ga me yayi akan wannan balaga din, da wani irin isnadi, tunda na imami shi bai faɗi isnadi ba. To na kuma tamhid idan a nan zan samu isnadin, kuma na samu gashi. Abin da yake cewa haddasana Abdurrahman ibn Yahya qala haddasana Ahmad ibn Sa'id qala haddasana Muhammad ibn Ibrahim ad-Dibali qala haddasana Ali ibn Zaid al-Fara'idi qala haddasana al-Hunaini an Kasir ibn Abdullah ibn Amr ibn Auf an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam taraktu fikum amrayni al-hadisa. Karanta zuwa ƙarshe. To ga isnadin kun ji shi. Wannan shine isnadi guda ɗaya kwal na wannan magana wanda Ibn Abdul Barr ya kawo cikin Tamhid. To ga irin aibukan da suke cikin isnadin wanda suka sa ko ta kansa ban koma ba gurin karatuna. Na ɗaya jama'a, akwai rawi mai suna Kasir wanda yanzu muka faɗa, daga babansa daga kakansa Amr ɗan Aufu. To ga matsayin Kasir a gurin malaman jar'i da ta'dil. Shafi'i al-Imam Muhammad ibn Idris rahimahullah da Abu Dawud as-Sijistani sahibu sanan, ga abin da suke cewa ruknun min arkanil kadhibi, ginshiki ne daga ginshiƙan ƙarya. Haka ya zo a Tahzibut Tahzib. Daraba Ahmad ibn Hanbalin ala hadisi, Ahmad dan Hanbali watsi da hadisinsa. Daraqutni ya ce matrukun, hadisinsa matruki, daga shi zai maudu'i. Yahya dan Ma'in ya ce Kasiru dan Abdullahi da'iful hadisi. Abu Zar'a ko Abu Zur'a ya ce wahil hadisi laysa biqawi. Nasa'i ya ce matrukul hadisi, kamar da ya zo wannan addu'afa, wannan ajar wa ta'dil, wannan a tahzibut tahzib. Ina tafiya da sauri. Kitabud du'afa wal majruhin na Nasa'i, hadisi na 504 ko kuwa raƙami na 40 504, tarjama, raƙamin tarjama. Yace matrukul hadisi, hadisin sa matruki ne. Ku ji da kyau. Mudarrib dan Abdullahi Madani ya ce ra'aitu, na gan shi, wa kana kasiral husuma, mai yawan jayayya ne. Lan yakun ahadun min ashabina ya'khudhu anhu, duk a abokanmu ba mai karɓa hadisin sa. Kasir kenan. Ibn Hibban ci kuma ya ce rawa an abihi an jaddihi nuskhatan mawdu'a. Ibn Kasir ya ruwaita daga babansa daga kakansa wani kwafi na hadisin ƙarya, la yahillu dhikruha, Bai halatta wani ya zantar da wannan hadisi ba fil kutubi al-tafai, wala riwayatu anhu, bai halatta ba arwaici hadisi gun Kathir illa la jihati ta'ajjubi, ma'ana arwaici wannan hadisin daga gare shi sai dai kawai idan za ka kawo shi ne a matsayin mamaki, ka iyar da shi a matsayin gafa wani abin mamaki, ga wata ƙarya da aka yi manzon Allah. To a nan ne a matsayin wannan dan faɗakarwa ka iya kawa ya kai zo a mizan da itidal na Zahabi. Jama'a, Ibn Hajar yake cewa Abu Nu'aym al-Asfahani ya ce da'afahu Ali ibn al-Madini, Ibn Madini ya da'afa Kasir. Ibn Sa'ad ya ce qalilul hadisi yustad'afu, hadisin sa kaɗan ne kuma malamai suna kallon rauninsa. Ibn Sakan ya ce yarwi an abi an jaddi hadisa fiya nazarun, isnadinsa daga babansa da kakansa akwai hadisai wanda akwai abun duba a ciki, wanda shine wannan isnadin an abi an jaddi wanda ke cikin Tamhid. Da fatan kuna jin wannan. Hakimun Naisaburi ya ce haddasa an abi an jaddi nuskhatan fiha manakir, yana da nuskha ta hadisi da ya zantar da hadisan ma'aiki munkarai ya nasabta ma'aiki. Saji ya za'afa shi, Yaqub ibn Sufyan ya za'afa shi, Ibn al-Barqi ya za'afa shi. Duk wannan Ibn Hajar ya kawo a Tazib Tazib. Kuna jin matsayin rawi na wannan hadisi ko ɗaya daga cikin ruwatu. To abin mamaki, shi Ibn Hajar ma a Tazib Tazib abin da ya ce, shi kansa Ibn Abdul Barr da ya kawo hadisin nasa a Tamhid ga shaidar da ya bayar kansa. Inji Ibn Hajar al-Asqalani, qala anhu mujma'un ala da'fihi, an haɗu kan rauninsa. Ashe bai kawo ta dan itibarin ta ba, kawai ya kawo ta ne dan iyar da saƙon ilimi a matsayin riwaya ce ga ta an kawo, ya kawo. Shi kansa bai yadda da ita ba dan ga abin da ya faɗa kan rawi. Ibn Hazmin ya ce saqidul la tahillu riwayatu anhu muttafaqun ala darhihi, saqidun ya sashe ne bai halatta a karɓi riwayarsa ba, an haɗu kan jifa da shi. To in zan bata lokaci na kan hadisin wannan. Sai ya marwaici na biyu Hunaini. Kun ji na faɗi Hunaini ko? To shi Hunainin ga bayaninsa. Sun ce shine Ishaqu ɗan Ibrahim al-Hunaini. Abu Hatamin Ar-Razi da Bukhari sun ce fi hadisihi nazarun, akwai duba a hadisinsa. Nasa'i ya ce laisa bisiqatin, ba amintacce ba ne. Abu Zur'a ya ce salihun fi dinihi la fi hadisi, nagari ne a addininsa amma a hadisi ba nagari ba ne. Abu Ahmad Al-Hakim ya ce bi hadisi babul manakir, akwai manakiru a hadisinsa, kenan munkarul hadisi ne. Bazzaru ya ce kaffa basaruhu fadaraba hadisuhu, ya makance sai zaman hadisansa suka ya mutsi, kenan daga takarda ke cira, da ya makance zaman yana cira daga kwakwalwarsa sai dinga cirar hadisai a yamutsi. To ina ganin daga nan matsalarsa ta faru, shi yasa suka ce nagari ne a addininsa, ba mai mummunar aƙida ba ne ta yi wa annabi ƙarya, amma larura ta sa ya dinga kusa kure ba bisa nufi ba, saboda da yana duba littafi ya zantar yanzu ba ido, sai zama na faɗar kusakurai. To kun ga wannan dole za mu ɗauke shi daga cikin irin wannan kuskuren. An ce kitabun lahi wa itirati, ya kuma ya mance na kitabun lahi wa sunnati. Ko ba kuma ba a lokacin itiratin faɗatta aiki ne, zai sauran mance itiratin saboda sunnatin ake ta faɗa, ita zai riƙi aka. Da ga mance itirati ya sa sunnati a gurin kalas. Sai kan wani gari ne a addininsa amma a hadisinsa da matsala. To ya za mu tsaya ɓata lokaci kan mai larura irin wannan? Wannan duk maganganu suna na Tazibu Tazibi da Addu'afa wal Matarukin, Du'afa ul Kabir na Uqaili, duk sun kawo su. Sai rawi na uku, Abdurrahman ibn Yahya. Abdurrahman ibn Yahya jama'a shine shehin Ibn Abdul Barr. Shi Ibn Abdul Barr ya karɓa hadisi gunsa. To abin da suka faɗa kansa kuma la yu'tamadu alaihi, bai da ƙarfin da za a jingina kansa a hadisi a riwaya. Ga abin da Uqaili ya faɗa kansa, ya ce majhulul la yastaqimul hadisu min jihati.
Majhuli ne, hadisin sa ba mustaqimi ba ne. Wannan shine a Mughni Du'afa, shine a Mizan al-Itidal, shine a Kitabud Du'afa, al-Du'afa wal Matrukin na Nasa'i. Jama'a, wannan shine matsayin isnadin farko da ɗan uwa ya kawo. Ina fatan ya duba waɗannan wuraren, zai ga cewa na isnadi rubabben isnadi ne, da ka hadisin nan la taqumu bihi hujja. Bari mu tafi na biyu, shine riwayar Hakim a Mustadraku ko? To ga isnadinta. Haddathana Abubakar ibn Ishaq al-Faqih, shine malamin wa? Malamin Hakim. An ba'ana Muhammad ibn Isa ibn Sakan al-Wasiti. حدثنا داود بن عمرو الضبي سنا صالح بن موسى الطلحي عن عبد العزيز بن رفيع عن أبي سالم وأبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة يتي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأتي: إني تركت فيكم شيئين، zuwa ƙarshe. Mun karanta shi a baya. Shine hadisi na biyu da ɗan uwa ya kawo. To ga yadda bayanin isnadin sa yake. Al'amarin da ya jawo ban istishhadi ko ma da sunan naƙadi in bi ta kansa ba. Abu na ɗaya, a isnadinsa akwai Salihu ɗan Musa Ɗalhi. Wataƙil kun tuno shi, a nan mun yi bayaninsa. Mun gaya muku Salihu ɗan Musa Ɗalhi almajirin Hasifu ɗan Abdurrahman al-Harrani ne. Matsalarsa ta farko, Hasifu ɗan Abdurrahman al-Harranin nan bararren Mu'awiya ne. Kun ga kenan duk inda aka ji irin wannan magana da ta shafi tawai 'ya'yan ma'aiki daga irin waɗannan, bai dace a ɓata lokaci ba. Wuta ce a maƙera, ba zai ma ce zama abin mamaki ba. Haka ne? Daga shi ya ruwaito maganar Urwatu ibn Zubair da take ƙaryata maganar manzon Allah, wanda suka nasabta a Urwatu ibn Zubair zuran, ya ce nazalat inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa a cikin mata annabi khassatan. To da Ibn Ma'in da Bukhari da Nasa'i da Abu Nu'aym da Ibn Abi Hatim duk mun karanta a baya, sun ce matruki ne. Bayan kasancewarsa almajirin Khasif, akan kin kansa da ifi ne mataruki da abin mai illa. Kun fahimta? Ba a mutaba da hadisin mataruki, ba a istishari da hadisin mataruki, ba a aiki da shi ko a raga ibu da tarhibatu a bisa ga ka'ida. In hadisi ya kai matsayin mataruki, to ba a yadda ko aiki da shi a falala ai ba. To kun ga wannan magana, me abin bata lokaci kan wannan rawi, hadisin da ya zama shi yarwaita? Kuma na kawo maraji'un su Tazibul Kamal, Siyar A'lamin Nubala, Al-Kashif Du'afa, Tahzibut Tahzib, duka su suka kawo. Rawi na biyu, Abdul Aziz dan Rafi, shi ma sun tabbatar da ifi ne kamar da yake cikin Kitabul Majruhin na biyu, shafi 238, tarjaman Musa dan Dariful Asadi. Wannan shine matsayin isnadi na biyu da dan uwa ya kawo. Isnadi na uku wanda ya ruwaita daga Baihaqi, ko Baihaqi ya ruwaita daga Abu Abdullahi al-Hakim, ya ce akhbarna Isma'ilu dan Muhammad ibn Sha'rani, isnadin sa kenan. Haddathana jaddi, haddathana ibn Abi Uwais sana abi an Thawr ibn Zaid ad-Dili an Ikrimata an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadaba an-nasa fi hajjatil wada'i fa qala ayyuhan nasu. To shine isnadin sa. Na ga ku da kan kun yi dariya, kaga ko mun wuce kawai. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni taraktu fikum ma in itasamtum bi balan tadillu abadan kama abadan, kitabullahi kitaballahi wa sunnatan nabihi. Wannan riwayar Ikrima ce, zai aika shi kuwa. La yataju bayanu afati hadha al-hadith al-maktubi la tadwil. Wannan hadisi na ƙarya ba buƙatar mu bata lokaci kansa. Ikrima ne, kowa nan ya san Ikrimatul Barbari as-Sufuri, Ikrimatul Kazzab. Da haka ba buƙatar wani tattauna. To amma duk da haka kuma akwai ƙarin wasu da ifai ɗin a sinadin. Abu Uwais ɗin nan shine Abdullahi dan Abdullahi dan Uwais. Yahya ibn Ma'in ya ce laysa bisiqa, Nasa'i ya ce laysa bil qawi, Ibn Ma'in ya ce huwa wa ibnuhu da'ifani, kuma duka suna cikin isnadin. Da Uwaisun da Abu Uwais din duk suna ciki, kuma ya Ibn Ma'in ce duk kabir raunana ne. Madini ya ce kana inda ashabina da'ifan. Ibn Abi Khaisama ya ce Ibn Abi Uwais wa abuhu yasru qala hadisa, suna satar hadisan mutane su rakkaba isnadi, ma'ana neman abinci suke da hadisi. Ahmadu dan Hanbali da Yaya dan Ma'in sun ce da'ifun. Ibn Hibban al-Majruhina ya ce kana mimman yukhdi'u kaseeran yafhushu khata'uhu hatta istahaqqa tarka bitraku ma khalafa siqat min akhbarihi wal ihtijaju bima wafaqa al-asbata minha. Kun ji matsayin hadisi na uku jama'a. Fa kaifa yuqabalu bi hadisin misli hadha ma qad ajma'a ala riwayatihi jullu ashabi sihahi was sunani wal masanidi wal ma'ajimi wal majami bi akthar min arba'in min akthar min arba'in sahabiyya bi akthar min 60 isnad fi akthar min mi'ati kitabin mu'tabarin min al ummahat. Wannan wasan aka kawo shi sahabi sama da 40 yarwaici magana a ƙabarta ta da tatsuniyar Ikirma mai cewa da annabi ya zo su yi tsinuwa akan maganar Ahlul Bait, wai in dai inna ma yuridu ba akan matanka suka ta sauka ba, ka zo mai tsinuwa. Annabi na cewa kan Ahlul Bait ta sauka, shi na cewa kan matanka ne, amma da ni da kai mai tsinuwa ga wanda za ta kama. Haka fa ya faɗa wa ma'aikin Allah fa. Wai jama'a, ba damar mu shiga cikin wani karatu yau, sai dai mu tsaya kan wannan, shi ma ya isa karatu, shi ma na ɗin ya isa karatu. To yanzu kun gani gashi ɗan waiwayen da muka yi kan waɗannan riwayoyi ya cinye karatu guda. To wannan ce ta sa na dinga tsallakewa. To amma ba laifi ba ne, ina ƙarfafa fa masu yi min irin wannan tambayar ta ilimi, ba laifi ba ne, domin a haƙiƙa idan mutum ya ga irin wannan abin da bai gane bai tambaye ni, domin ni nake rubuta littafin nan, ni na kowa sanin irin sirrukan da nake gina shi a kai. Kaga yanzu waye zai iya baka amsan nan, me yasa ban kawo waɗannan riwayoyi ba? Haƙiƙar amsan nan a yadda take a haƙiƙarta, waye zai iya ba da ita in ba marubucin ba? Kaga yana da haƙƙi da ya tambaye. Yanzu na ƙara masa ma da wasu bayanan cewa ba ma wannan kaɗai ba, abu iri kaza da iri kaza ina datse su, ina kauce musu, ina gudan ambata su dan dalili kaza da kaza. An fahimci wannan? To ai shine hikimar ciran littafi gun wanda ya yi shi. Yanzu wasu sai dai su cira gun, wasu kuma su cira gun wanda suka cira gun, wata sai a karanta isnadi. Allah ya samu dace, mu yi wa annabi salati. Fil alamin innaka hamidum majid. Falamma asafuna bakwai. Wa iz qataltum nafsan bakwai. Yawma tubla. Yawma idhin alam tara laqad ibtaghaw alfitna. Wa Hum karihun. Mamatanmu Allah kai musu rahma. Qul huwallahu ahad uku gare su. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su sauƙi. Ya shafiya mu abi 12 gare su. Allah kai mana maganin zamani da 'ya'yansa. Allah ka tsare mu dukkan fitina da dukkan musiba. Ka zama gatanmu, ka zama jagoranmu. Allah kakkaba mu da dabarar kanmu, ka rabautar da mu a cikin marabauta. Hasbunallahu 11. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. اللهم بسر الذي نصرتهم فانصرنا، وبالسر الذي حفظتهم فاحفظنا، بعينك التي لا تنام، بركنك الذي لا يضام، الذي لا تغرق الرماح ولا تذره الرياح، برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah, tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Talata, 6 ga watan 6, shekara ta 2016. Na jarin layar kodin santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukan sa unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furnitures. Mu haɗa zama na gaba.
Da sunan Allah da baya barci, gwani mai iko shi ne mahalicci, shi ne makadaici, shi ne mawadaci, mai jin kan bayi, shi ne mai hukunci, shi ne mai karya mai makirci, kai mana maganin duk azzalumai. Tafsirin Shehu Abdul Jabbar shi ne Allahu akbar kabira. Abinda muke so ya zo. Allah ya kawo mana lokaci. Jawful Fara, tafsiri mai girma, tafsirin tafsirai na Dr. Sheikh Abdul Jabbari, ƙa'iduna ila Allah, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Dir'ul Hadratain, Amirul Wa'izina, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya za ku yi makiya sai dai kallo wallahi. Wallahi sai dai ku ringa ganin mu muna murmushi da ƙarfin gwiwa, saboda gado ne na tsarkakan alan gidan manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad da auliya Allah na gaskiya, ba mu na damfara ba. Allahu akbar. Allah kare mana Shehu Abdul Jabbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Na ku manzal barde. Tafsirin Shehu Abdul Jabbar shine jami'ar manyan malamai. Sayyidi Allah ka ji kan Baba Tijjini, mutane sun sa ta yi martini, yau ta tafi sai dai a can tana gani. Allah ka ji kan wasu gwani, shahidul.
She